Mashahur, babi na 48. Bismillahirrahmanirrahim. Ido kai Mansura ke bina da shi. Na ce, wai kina mamaki ne? Dole na yi mamaki, Hanifa. Dukkin zama wata iri, wai akan ki aka taba mutuwa ne? Ba akai na aka soma mutuwa ba, amma ji nake kamar ni kadai aka taba yi wa. Allah ya kyauta. Abin da ta iya faɗa kenan, ta ci gaba da abin da take. Karfe 11 yana kwance kan makeken bed ɗinsa, abin da ya daɗe bai ji ba. Yau shine ya hana shi sakattun da al'amura suka faru, kamar wanda aka ɗauke wa sha'awar duk wata mace, haka ya koma kamar ma ba namiji ba. Duk tsananin son sex ɗin shi, ji yayi baya marmarin sa a lokutan baya. Yan kwanakin nan al'amari ya soma damun sa. Masifar sha'awa ce ke damun sa, wacce kullum yake kwana da ita, yake kwana da ita, yake tashi. Da a da ne zai buɗe pictures ɗin 'yan mata yayi ta kallo ko kuma ya kalli BF, amma duka yanzu babu ko guda cikin wayarsa saboda tsoron Allah, ya san hakan ba daidai ba ne. Miƙewa ya zaune ya dafa kansa yana runtsa jajayen idanuwansa. "Wai ya zan yi ne?" ya faɗa yana murza goshinsa. Miƙewa ya buɗe ɗakin falon shi ya fito ya tsaya yana tunani, da Nasirin na nan to da ya haƙura ya rage wa kansa zafi, to ita ma tana gida babu lafiya. Kicin ya nufa. Ya fara duba-duba, bai ga abin da yake nema ba, ya fito a gigice. Ƙofar falo ya buɗe ya nufi fat ɗin iyayen nasa. Shiru tsaye yayi a falon yana nazari. Kicin ya nufa, yunwa yake nema bai samu ba. Kanwa yake buɗa, ya fito jikinsa duk a rikice, sama ya hau. Allah ya sa mamin nashi na ɗakin ta. Lokacin tana shirye-shiryen tafiya ɗakin mijinta, kawai ya faɗo ɗakin. A tsorace take kallon sa. "Mai son, lafiya?" ta faɗa yayin da take riske shi kan bed ɗin. Ya zauna da ƙyar ce, "Mami, bana jin daɗin jikina." Jikinsa take duba tana faɗin, "Mai son, me ke damun ka? Ba fa na son in ga kana sanya damuwa cikin ranka." Da ƙyar ya ce, "Mami, ba wani abun ba ne, ciki na ke mun ciwo, kanwa zaki bani ko lemun tsami?" Shiru tai tana nazarin sa, yanzu ta fahimci abin da yake damun sa. Ta zauna kusa da shi cikin natsuwa ta ce, "Mai son, kalle ni, ina so mu yi magana." Kasa kallon ta yi saboda ya san yanayin da yake ciki. Ta ce, "Ka san baka da gaskiya ko?" Murmushi kawai yayi. Ta ce, "Wai haka zaka yi ta zama ne babu mace? Yanzu na fahimci abin da ya taso ka cikin daren nan, ya kamata ka nema wa kanka mafita, kar wani ciwon ya kama ka. Nasirin da yanzu sai addu'a, kai kuma lafiyar ka, kamata yi ka yi aure domin bukatun ka." Idanuwansa da suka sauya kala zuba mata kafin ya rusunar da su ya ce, "Mami, wace zan aura yanzu? Haba mai son, duk ga mata nan a gari, kowace ta ka taya za ta ba da haɗin kai insha Allah." Murmushi yayi mai ciwo ya ce, "Mami, yawanci 'yan matan yanzu ba su da tarbiyya, abinda ake ta fama da shi kenan, sai ka aura ka ga ba daidai ba." Mami ta gane wacce ya je yake nufi, ta ce, "In dai Hanifa kake magana kanta, insha Allah gobe zan shirya in nufi gidan nasu da kaina. Zan nema maka alfarma gurin ta ta dawo ta tallafe ku." Ya ce, "Mami, Allah ya sa ta amince." Ta ce, "Insha Allah za ta amince." Miƙewa ta je ta ɗauko lemun tsami da ƙaramin kwaf za ta matse masa, ya karɓa ya tura a bakinsa cike da mamaki da ke kallon sa. "Mai son, baka bari a matsa?" Miƙewa ya kawai ya ce, "Mami, hakan ya fi sai da safe." Ta bi shi da kallo har ya fita daga ɗakin. Sai da ya tauna lemun tsamin nan ya tsotsa ruwan jikinsa tsaf, sannan ya tofar da totor ya zauna gefen gado yana sauke ajiyar zuciya. Wayarsa ce ya ɗauka yana wani irin tunani, so yake ya kira ta yana jin shakka. Baya son wulakanci ko kaɗan. Shahada ya danna numfanta, tana fara shiga ya ji sanyi cikin zuciyarsa. Lokacin ina tare da Mansura ce ɗakin da yake tun ranar da Attahir ya mutu muka dawo kwana tare. Ita ta ɗauki wayar, jin an ɗaga waya ya sanya shi sauke ajiyar zuciya. Cikin yanayin muryar shi ya ce, "Babe, kar ki kashe mun please, ki tsaya ki saurari magana ta." Mansura sai da ta kusa faɗuwa saboda jin call voice ɗinsa, cikin zuciyarta take faɗin, wannan wace irin murya ce? Zama ta yi don kar ta faɗi ta ce, "Ayya, ba mai wayar bace, Mansura ce, ya kake?" Gyara muryar sai yana ɗan murmushi ce, "Mansurar mu ke ce?" Ta ce, "I wallahi." "Okay, ya mutanen gidan, ya mamanku?" "Suna nan lafiya lau, alhamdulillah. Lokacin na fito na ji tana cewa tana toilet." "Okay, ga ta ma ta fito." Na ji gabansa ya faɗi, amma sai ya dake ya ce, "Okay, ki bata wayar, zan yi magana da ita." Na ƙara so gurin ina faɗin, "Waye?" Wayar ta miƙo ba tare da ta ce komai ba. Na duba na ga babu suna wayar, na ƙara a kunne tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Inda ya sauke ajiyar zuciya ya sa na gane shine. Da sauri na cire wayar daga kunne na ina duba namba, duk da ban yi saving ɗin namba ɗinsa ba, na gane ta da idon, sabuwar nambar sa ce. Tsaki na ja zan zatsa wayar, na ji shi na faɗin, "Dan girman Allah da darajar Annabi Muhammad, kar ki kashe min waya." Jikina ya ɗan yi sanyi, na ce, "Menene manufar kiran wayata? Ko kana da alaka da ni a yanzu?" Bai ji zafin maganar ta ba, sai na irin shauƙi da yake ji yana ɗibar sa, ya sake gyara kwanciya har ya runguma filo, yana jin kamar ita ya rungume a jikinsa, ya ce, "Eh, ashe kin manta da yarinyar da ke tsakaninmu? Kina da alaka da ni, ina da alaka da ke tunda mun haihu da juna." "Okay, shine dalilin kiran?" "A'a, ba shi ba ne, muhimmiyar magana ce." "To sai ka je ka nemo ta kai da ita." Datsa wayar na yi, ya miƙe zumbur yana duba wayar. Da sauri ya sake kira na, datsa ya fusace. Na kashe wayar gaba ɗaya. Yayi sakato da waya a hannunsa.
Irin gumi ne yake tsatsafo masa. Waya zai yi wa yarinyar nan ne? Ran sai ya ɓaci matuƙa ta kikan sai so masara masa ga tsananin sha'awar tana ƙara yunƙuro masa. Muryar ta da ya ji a yanzu ta sauya masa tunani, ita kaɗai yake muradi a halin yanzu. Wallahi tallahi sai kin zo kina damar abin da kike yi. Wai waye ya faɗa miki wulaƙanta ɗan adam daidai ne? Wallahi Hanifa, ki yi wa kanki faɗa, ki daidaita natsuwarki. Dan kin ga ina lallaba ki yana baki haƙuri shine yake masa iskanci, aikin banza kawai. Wallahi na san ƙarfin hali kike, kina son sa har yanzu, mutumin da kika bar iyayenki akan sa ne fa. Wallahi na san har ki mata da soyayyarsa cikin ranki. Kin san Allah da ba maganar Abubakar a ƙasa da sai na aure sa din. Sai mu ga ya zaki, kina son mutum kina wulaƙanta shi. Nace sai ki bar min Abubakar din, dama can saurayina ne kika ƙwace, ke ki ɗauki wancan wawan gai din tunda kin gamu da sansa. Ta dinga bi na da kallo na mamaki. A fusace ta bar fita daga ɗakin. Yadda take hura hanci yasa na gane ranta ya ɓaci. Tsaki na ja na kwanta ina tunanin abubuwan da suka faru a baya tsakanin na da shi. Take hawaye suka fara wanke min fuskata. Kwana na yi kukan bakin ciki. Bangaren Khalis ko kwana yi murƙusu su gamin da zazzafan ciwon kai, jikinsa duk babu daɗi. Duk ƙoƙarinsa na ɓoye damuwarsa sai da ta gane. Ta ce, "My son, ka kwana cikin damuwa, ga yanayin ka nan ya nuna." Ya shafa kansa yana ɗan murmushi ce, "Mami, an tashi lafiya?" "Lafiya lau na tashi, bari a kawo maka abin kari." Ya ce, "Okay mami, zan ci in dai waina ce." Kicin ɗin ta wuce tana faɗin, "Shi yasa ai saboda na san kana son ta." Murmushi kawai yana sake duba wayar sai ko zai ga reply ɗin Hanifa. Ya ce, "Mami, ina momi na ne? Ta zo mu gaisa." Mami ta ce, "Tana goye bayan iyani, ka san rigimar ta da kafafuwanta, sai ta ce sai an goya ta." Dariya yasa yana cin wainar ya ce, "Mami, to wai wata gado ne gurin rigima?" Ta ce, "Kai dai baka yi wannan rigimar ba, balle in ce kai ta gado. Uwar ta Hafiza ta gado, haka na yi goyonta da shegiyar rigimar tsiya." Ya dinga dariya yana faɗin, "Gashi nan har kamannin irin nata ne." Mami ta ce, "I, suna gama kam, don wanda bai san uwarta ba zai ce ita ce ta haife ta. Kwanaki ma rigima ta sa wai sai ta tafi da ita gidanta. Na ce in dai baby ce za ta dawo da ita, babu shiri." Dariya yake sosai ya ce, "Yarinyar rashin yardar ta yayi yawa, ita dai iyani." Ta ce, "Ai kuwa dai iyani tana ƙoƙari sosai, tsakaninmu da ita sai dai addu'a." Ya ce, "Insha Allah wannan shekarar za ta soke farar." Mami ta ce, "Ka kyauta mai san Allah yi maka albarka." Mai miƙe yana faɗin, "Ni ma cikin satin nan nake son zuwa umara." Ta ce, "Allah ya amsa mana buƙatunmu." Mansura ko sauraron ta bata yi ba. Gurin tafiya school ko da na fito ban nuna mami ko yan sallama na yi mata na tafi. Agogon hannuna nake duba, 9 saura. Na san na sake 9 ta yi min ban samu abin hawa, babu shakka ina iya rasa lectures. Titin kamar an yi shara, babu masu abin hawa. Tsaki na ja lokacin da tuno ranar tsaftar muhalli ce. Duk ƙarshen wata ranar masu abubuwan hawa ba sa fitowa sai ƙarfe 10, masu motocin gida ne ke fitowa. Su ma ɗin ba sosai ba, sai dai irin mu 'yan makaranta ko ma'aikata. Wasu 'yan kasuwa ko ba sa fitowa sai ƙarfe 10 nan ta cika. Har na nufin koma gida na ga mota ta ci burki a gabana. Da sauri na gefe, raina haɗin ɓace. Gas ɗin motar ya sauke gabana yanke faɗi kicin kicin na yi da fuska na ɗauke kaina. Laf, shigo in sauke ki a school ɗin, karki makara. Kamar da dutse yake magana, mamaki ne kullum cikin sabuwar mota, gaskiya mutum ne mara tattali. Kai idan kana da kuɗi sai ka ta siya mota. Tsaki na ja, motar ya buɗe ya karaso kusa da ni. Lafiyayyen kamshin turaren sai da ke hanci na. Take ji natsuwa tana ƙoƙarin guduwa, dab da ni ya tsaya har ina jin hucin numfashinsa. Na yi saurin kaucewa ina watsa masa mungun kallo. Murmushi yayi mai tsira min rikitaccen idanuwansa. Na san wuyar su, na san daɗinsa, ko ta ya zai juya. Kawai da kaina ne ya ci gaba da cewa, "Abin da zaki yi min nima ki bani zuciya duka." Na ja zan bar gurin ya riƙe min hannuna yana lumsa ido. Ci gaba da waƙar shi yayi, "Kin ji kanwata, ƙaunar ki na cikin raina kuma ba za na daina ba har abada. Mu za mu zamo jini ɗaya." Fusge hannuna na yi na juya da sauri zan bar gurin, jikina sai kirma yake ganin gurin babu kowa. Gefe guda kuma ina jin wani irin feelings na damuna, zuciyata nake jin kamar za ta tsage dan bakin ciki. Babu zaton ji ya ɗauke ni cak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da na faɗa kenan haɗi mauce. Na dinga dukansa ina zagin sa, maye sai da ya saka ni a motarsa sannan ya ji daɗi. Wucin numfashi yake sauke min gefen wuya na, tsigar jikina ta dinga tashi lokaci guda jikina ya soma karkarwa. Kuka na fasa na buga motar hankali a tashi na ture shi ina faɗin, "Allah ya isa ɗan iska mazinaci." Damsassun idanuwan sai dago yana kallo na, fuskar sa na ga ta canza zuwa bacin rai, ƙirjin sai nuna yana faɗin, "Ni ne mazinaci?" Da sauri na ce, "Da menene, aikin banza kai." Ƙasa da kansa ransa ta ya fi minti 5 haka kafin ya ɗago da idanuwansa duk sun juye ya ce, "Kawai dan kin ga ina son kina damu da ke sa yake wulaƙanta ni ko?"
Shin wai wace irin zuciya ce da ke mara tausayi? Ki duba ki ga halin da nake ciki, saboda son ki zan iya mutuwa idan kika ci gaba da nuna min wannan ƙiyayyar. Hannun ɗaga masa, raina a ɓace na ce, duk wani abu da kake sai dai in kalle ka, na san ka, na san wane kai. Duk abin da kake wa iyayena na san yaudara ce, kuma baka burge ni ko kaɗan. Na san ba za ka taɓa canza halinka ba. Insha Allah ni na yi maka nisa. Kallo na yake yana girgiza kansa, idan sa yayi jawur. Da sauri ya sanya hannu domin buɗe motar, na ji ya kunna ta, ya kunne ta tare ya ce min komai baya ja. Motar muka bar gurin, titin Gadon Kaya ya ɗauka. Nan na fahimci makarantar yake da niyyar kai ni. Salati na yi cikin zuciyata. Cikin makarantar ya yi fakin ɗin motar, na kalle shi da haɗaɗɗiyar fuska an ce, malam, buɗe min ƙofa na fita daga wannan motar mai ɗauke da datti. A hankali ya dago kansa yana kallo na ce, Hanifa, duka ne yake jifa da wannan munanan kalaman ko? Kar da kai na ya ce, gaskiya ban taɓa tsammanin haka daga gare ki ba, na ɗauka ke ɗin kamar iyayen ki yake gurin sauƙin kai da aiki da ilimi. Dukkanin abin da ya faru tsakanina da ke na amince, na yarda cewa ni ne mai laifi, na roƙe ki gafara tsawon shekara guda da ni da ke mana abu ɗaya. Kar ki yi tsammanin cewar abin da yake min baya damuna, ina dannewa ne kawai saboda tsananin son da nake miki. Hanifa, bana kallon ko wata mace da sunan sha'awa, ke kaɗai kin ishe ni, kin tsaya min raina, son ki da ƙaunar ki ya riga ya zama jinin jikina. Na yi laifi, na ba da haƙuri, ya kamata ki karɓi tuba na. Kowane irin hukunci kike so ki yi min kin yi min. Kar ki manta kin mare ni cikin bainar jama'a, kin zage ni cikin bainar jama'a. Tunda nake a rayuwata ba macen ko namijin da ya taɓa nuna ni da yatsa sai ke. Why? Ko kina so zuciya ta har tarwatse ni? Na ce, ka gani, duk waɗannan banzayen surutan naka ba sa burge ni. Abinda za ka yi ka burge ni shine in ga ka daina kula ni, ka daina shiga sabgata. Aure kuma ni da kai ya kare, ba zan taɓa komawa gidanka ba har abada. Idan mafarki kake to ka ce ka farka. Hanifa matar mutum ɗaya ce a duniya da lahira. Insha Allah zan yi ta zama na haka har Allah ya ɗauki raina in ji na iske mijina. Khalid ya ji wani mahaukacin kishi ya kama shi, a fusace ya ce, kina magana da matacce da mai rai zaki yi magana. A Tahir ya riga ya yi miki nisa, ya ma manta da keke ce yake haukan banzanki. Cikin tsana ce, ga kanan babban mahaukaci da kiki kawai, ni masoyina bai manta da ni ba. Ko an faɗa maka shi ma irin ka ne maciyin amana. Ya tartara girar sama da ƙasa yana kallon ta da tsananin ɓacin rai ya ce, wato ba za ki bar aibata ni ba ko? Eh, me yasa ka ce mijina ya manta ni? Aikin banza. Zuba min ido yayi kawai yana kallo na. Na ce ka buɗe min ƙofa dan anaci kawai. Ki yayi sai bin jikina yake da kallo. Nayi saurin gyara gyalina ina hararar sa, hannu ya kawo zai taɓa ƙirji na, cikin zafin nama na taska masa mari ina huci na ce, a hirɗin kada ka kuskura, wallahi zan bar maka tabo a rayuwarka dan iska kai. Ba tare da ya nuna min damuwarsa bai sun kuyo daidai murfin motar ya buɗe ya koma ina gyara zamansa. Buɗewa na yi zan fita, ya ce, ina mai tabbatar miki da cewa wannan abin da yake min ya zo ƙarshe insha Allah. Na yi alƙawarin fita daga rayuwarki, daga yau zan bar ki har abada, amma kar ki manta da cewa kina cikin raina har abada. Tsaki na ja na watsa masa kallo kafin na buɗe motar na fice ina faɗin, haka shine yafi maka amfani. Motar ke ja da ƙarfi ya bar gurin. Driving yake ina jin wani irin kunci da bakin ciki cikin zuciyar shi. Shin wai yaya aka yi ma har ya sake yarinyar ta raina shi haka da har take samun damar zagin sa? Ya yi mata laifi kuma ya nemi yafiyarta, tana wulaƙanta shi. Babban abin da ya tsana raini da wulakanci. Ya yi alkawarin daga yau zai fara yaƙi da zuciyarsa akan ta sosai, zai fara tsayuwar dare kan Allah ya cire masa santa daga cikin ransa. Ikon Allah ne kawai ya kai shi cikin kasuwarsu. Tsakanina da Mansura sama sama ne, ganin ta ta ɗauki zafi sosai sanya jikina yin sanyi. Duk tsawon zaman da muka yi da ita a cikin gidansu ba taɓa fushi irin wannan ba. Mama ma ta so ta fuskanci wani abun nan ta kira mu tana tambayar me yasa ba ma tafiya makaranta tare kamar da. Mansura ce, mama, kowanne da lokacin lectures ɗinsa. Kin ga muna dab da kammala jarabawar ƙarshe ne, karatu ya ɗauki zafi, shi yasa ba ma tafiya tare. Ta ce, ai na ɗauka wani abin da ya faru tsakanin ku don na lura yanzu babu shakuwa a tsakanin ku kamar da. Na ce, babu komai tsakanin mu mama. Muna shiga ɗaki na ce, Mansura, dan Allah ki haƙuri, na fuskanci tun ranar da muka yi wannan sa'in da ke yake min haka. Nan kuma zama na cikin gidanku ne ba kiya so sai in tafi. Muryata na rawa na faɗi magana. Ta ce, aikin ci matsalar ki Hanifa, ni babban abin da yake haɗa ni da ke rashin ɗaukar shawara. Na ce, idan kina so ni da ke mu ci gaba da fahimtar juna kuma in ci gaba da ɗaukar shawarar ki kamar ko da yaushe, to da Allah ki daina man zancen Khalid, wallahi raina ɓace yake, da gaske na tsane shi. Ai tunda ba kya so na daina, ko kin ƙara ji na yi miki maganar sa tun daga ranar. Girgiza kaina kawai na yi na wuce toilet. Khalid zaune cikin harami, hannu a sama sai kwararo a ta yake, ya jima hannunsa A sama kafin ya shafa addu'ar ya minke a natsayin da kuma masaukinsa. Yau satin sa biyu kenan cikin ƙasa mai tsarki. Ya yi addu'a sosai kan lamuran rayuwarsa wanda ya fara ganin fa'idar addu'ar tashi. Kashi 100 na damuwar shi, kashi 90 ya zube ciki. Su kansu iyayensa sun ga sauyi a tattare da shi sosai, yake walwala ba kamar da ba. Dan har kiba da haske ya ƙara, ya zama cikakken mutum kamuli managarci. Harkokin kasuwancin sai ci gaba, sai kuma shirye-shiryen bikin Abubakar da yake gabata. Saura kwana 10 Abubakar da Mansura za su angwance. Aslamiya da Kamalu da yake duk an riga an tsayar da magana ta kowane ɓangaren. Mansura da Aslamiya tare suka gama makaranta tun da shekara ɗaya suka fara, shi yasa iyayen suka amince da haɗa ɗaurin auren su. Yanzu Hanifa kawai suka bari baya, ita ma wata shekarar za ta kammala insha Allah. Sosai ake shirye-shirye ta kowane ɓangare. Mansura da Aslam ya kansu ya sake haɗuwa guri guda, sai shirye-shiryen su suke. Ina bin su a baya kamar wata almajira. Idan na ga suna yin wani abu ma har mamaki suke bayan da kansu suka haɗa magungunan ni'ima suna sha, kamar da yadda na dinga yi lokacin aure na da marigayi. Wani abin idan suna yi sai dai kawai in yi dariya cikin zuciya nake faɗin idan namiji ne za su ji daɗi ko babu daɗi, don kusan kullum sai na tuno bakar azabar da na sha hannun Khalid. Ranar daren farko mu Aslam ya har tambaya ta take wai yaya ake ji, da zafi ko babu. Nakan ce idan kin je zaki ji. Kwana 2 al'amarin ya soma damu na, kusan kullum na kwanta bacci sai na yi mafarkin sa yana min murmushi. Kalamar nan dai da ya faɗa lokacin da ya riƙe hannuna da na Khalid ita yake sake maimaita min cikin mafarkin. Allah ya sanya alkhairi a tsakaninku. Daga haka sai in daina ganin sa. Mafarkin yau ya sha bamban da na ko kullum. Shi na gani yana kusanto ne, yana sanye da fararen kaya, sai wani koren yanki a wuyansa. Yana ƙarasuwa na ga fuskar sana wani irin walwali da annuri. Hannuna ya riƙe ya ce, Hanifa, ki zama mace ta gari mai tsoron Allah da bin dokokinsa. Babban abin da zaki min ki faranta raina shine ki aure ki nemi afuwar Khalid, domin ya zama mummunin mutum mai tsoron Allah. Duk mutumin da zai yi kuskure har ya gane kuskurensa ya nemi yafiyar Allah da wanda ya saba, babu shakka Allah ya so shi da rahama. Na farka cikin tsananin damuwa, gumi kawai nake, ina bin ɗakin da kallo kamar gaske mafarkin da na yi. Gani nake zan iya ganin sa. Mansura na ta sa ta ce lafiya? Mansura, mafarki na yi da yaya ta. Ta ce sai ki yi masa addu'a goban Allah kai miki yi masa sadaka. Kuma na kwanta jikina na rawa, zoben da ya sanya min nake kallo, hawaye na zubo min. Ranar ban koma bacci ba har gari ya waye. Alhaji Bali ya sake zuwa da maganar ta shekarun baya, don wannan karin ma da kansa ya je gurin Khalid din, wai ya je ya duba ɗaya daga cikin 'ya'yansa, duk wacce ta kwanta masa zai bashi. Khalid ya dinga mamakin mutane. Cikin satin nan mutane sama da 10 sun kawo masa tallan 'ya'yansu suna so ya aura. Har ga Allah auren ba wai auren ne baya so ba, kawai ya san ko yayi sai dai ya zauna da matar ba don so ba. Mace ɗaya ya riga ya ba ta ragamar shi, ta riga ta gama da zuciyarsa ta inda Allah ya so shi ma yanda ya rage damuwa da ita, don wata ran sai ya kwana ya yini bai tuna ba. Wani lokacin idan abin ya motsa masa har kasuwa yake kin zuwa ya kwanta ya yi ta tunanin rayuwarsa da ita. Saura kwana 2 ɗaurin auren Mansura da Aslam ya sun zama kamar wasu taurari saboda tsabar gyaran jiki da suke ma kansu. Babu yanda ba su yi da ni ba kan in gyara, an ce su ƙyale na. Mafarkin da na yi da Attahir shine yake damuna. Ina tunanin lokacin da yake cewa da ni in nemi afuwar Khalid, yanzu ina zan ga Khalid na nemi afuwarsa. Buri na kenan, zan nemi afuwarsa don umarnin Attahir ba don shi ba. Tsaf muka fito ni da Mansura muka yi wa mama sallama, gidan ƙunshi muka nufa. Amma sai mun biya gidansa Aslam ya sannan mu wuce. A da nake Allah ya sa na haɗu da shi, idan ya yi min magana na taɓi alƙawarin zan saurare shi cikin dabara kuma zan nemi afuwarsa. Ko da muka isa bakin layin, Mansura ta toge a mota wai ba za ta fito ba, kawai in kira Aslamiyar sai mu tafi. Tun daga farkon layin har zuwa bakin masallacin talak ne, ko ina layin yayi masifar kyau, ko ina hasken wuta. Katuwar sola ce take amfani da gurin, duk ta dalilin masjid din suke amfanuwa da haske har cikin gidajensu. A natsa nake tafiya har na ƙarasa ƙofar gidan. Da sauri na ja baya don saura kaɗan mu buga karo da shi. Shine ya fara fitowa daga gidan kafin Abubakar din, yana sanye da lafiyayyar shadda ruwan ƙasa, maiko kawai take da sheƙi. Kai da ganin shaddar za ta ja kuɗi, babu hula a ƙarshe, sumarsa daidai misali, ya gyara ta sosai. Nan na ƙare masa kallo don har gemu ya tsayar. Da sauri na ɗauke kaina, gabana na faɗuwa nake gaida Abubakar. Ina yin magana Mansura ce tana mota, za mu je gidan ƙunshi ne. Gaba yayi bai tsaya sauraron ba. A fakaice na bi shi da kallo ina mamakin tsayawarsa. Da ne daga ya ganni yake rawar jiki yayi ta min magana ina share shi. Abun mamaki yanzu ya wuce ba tare da ya kula ni ba. Abubakar ya lura da inda hankali na ya tafi ce, kin ga mutumin ki ko? Na yi saurin basara an ce bari in shiga in fito da Aslamiyar. Kallon ta yake har ta shige cikin gidan ya wuce. Khalid ya samu cikin mota yana danne danne a waya. Ina zama cikin motar Khalid din ya ce, Abubakar, wai ni kadai ne namiji a duniyar nan?
Dan Allah duba fa, faɗa yana miƙa masa wayar, sai ya ci gaba da cewa, "Dubi message dan girman Allah, na rasa wani shegen ne yake ba su namba ta." Abubakar ya dinga duba message din yana mamaki, ya ce, "Aiki ya same ka nan, ga mutuniyar ka nan ma na ga ta yaba da kwalliyar ka ta yau. Nake faɗa maka kana barin gurin ta biyo ka da kallo." Dan ya mutse ya ce, "Abubakar, rabu da wannan yarinyar, ni yanzu san bana son ta, bana son haɗa inuwa da ita." "Ok, ba matsala, ka san yau za mu yi baki ko, shi yasa nake so mu yi mu kammala komai da wuri." Abubakar ya ce, "Mun yi waya da Mafsan, ya ce yana kan hanya shi ma." Ya ce, "Allah ya kawo shi lafiya." Tare muka fito da Asalam ya, jikina babu kuzari nake tafiya. Abubakar da Mansura an jingina jikin mota suna magana, ya ce, "Ku mu je cikin wannan motar sai mu aje ku a inda za ku je din." Na ji gaba na faɗi, daurewa na yi kawai na buɗe motar na shiga. Asalam ya ta zauna kusa da ni tana zunguri na, wai nuna min shi take. Na yi saurin ɗauke kaina. Khalid kam ya ga shigowar ta motar ta Miro, dalili kenan da yasa ya ki ɗago kansa, ballanta na yi mata kwakwaran kallo. Wanda sai da yake duba Aslam ya ce, "Yaya Khalid, barka da rana, ya al'amura?" A sake amsa yana tsokanar ta da sunan amarya, ya ce, "Kin kasa nuna min angon naki ko? Ko da yake dai ai za mu haɗu gurin dinner insha Allah." Mashi Aslam ya ta yi cike da kunya. Shawarwari nake da zuciyata kan in masa magana ko in share su. Aslam ya ta yi alama wai in gaishe shi. Kallon gefen sa na yi karab kuma muka haɗa ido da shi, da sauri ya ɗauke kansa. Na ji rashin daɗin haka sosai. Su Mansura na shiga motar wayarsa ta fara ringing. Ya Abubakar ya ja motar, shi kuma ya ci gaba da wayarsa. Dukkanin mu muka yi sakato muna sauraron sa inda yake wani lallausa murya yana waya. Raina yayi mun ɓaci. Kafin an kara na je na abin da ya saba cikin wayar, waƙa yake wa budurwar tasu, ita kuwa sai kilkila dariya take. Da yake handsfree wayar take, duk muna jin komai, ba ni kaɗai ba har su Mansura sun taya ni kishin abin da yake. Ƙwallon tana ƙoƙarin zubo mana so faɗin inna lillahi cikin zuciyata. Dariya yake sosai, Abubakar na taya shi, ce, "Wai wace ce ne duk ta samu wannan shahararriyar waƙar?" Murmushi ya dan sosa sumarsa kafin ya ce, "Nafisa sunan ta, diyar Sanatar Abdu Bako." Abubakar ya gyaɗa kansa, san bai yi mamaki ba. Idan daga ƙasar Indiya za a ce ana son Khalid ba zai yi mamaki ba, saboda yadda Allah ya yi shi mai mungun farin jini. Ya ce, "Na san da za ka rasa pictures ɗinta ba ko?" Ɗayar dariya ya ce, "Kai kake wata magana, pictures ɗinta sun fi 100 cikin wayar na, duba ka gani." Ya faɗa yana nuna masa pictures ɗin Nafisa. Khalid tsakaninsa da Allah yake maganarsa. Abubakar ya karɓi wayar yana duba pictures ɗin cike da bakin ciki. Masu ce, "My man, ba shi wayar shi ka yi abin da ke gaban ka, idan ba haka ba ka san sauran. Ashe akwai sauran mata idan muna guri." Da sai dai Abubakar ya miƙa masa wayar, ya manta da kishin mutuniyar tasa, ya ce, "Na ba shi wayar sa, me abin ganin sauran ban kalla ba balle a yi min fushi." Dariya Khalid ke masa ya ce, "Idan ban da ke da abinki Mansura muna da ke, me za mu yi da wasu matan? Ke dai ki bari kawai, wasu matan sun tara suna ne kawai suna amsa sunan mata." Na ji kamar da ni yake. Take ji kaina na sara mun takaici gami da tsantsar bakin ciki yasa an ce Abubakar ya tsayar da motar nan, ka sauke ni kuje kawai, zan yi wa gida, bana jin daɗin jikina. Inda na faɗi maganar duka sun ɗauka da gaske ne saboda jikina a sanyaye na yi magana. Magana ta kasa kasa ya ce, "Ba a yi haka ba Hanifa, ki bari mu karasa da ku mana, me ke damun ki?" Shiru na yi. Mansura da Asalamiya duk sun san ba da gaske nake ba. Da sauri Mansura ce, "Zazzaɓi take fama da shi kwana 2." A hankali ya jiyo yana kallon ta, minti 2 ya juya ya ci gaba da abin da yake da wayarsa. Abubakar ya ce, "Gaye, ko za mu tsaya asibiti ne dakta ta duba Hanifa? Kana ji tana fama da zazzaɓi." Ya ce, "Okay, Allah ya sauke." Daga haka bai sake cewa komai ba. Na ji zuciyata tana wata irin tafarfasa yanayin yadda ya nuna halin ko in kula da lamarin. Ya yi mungun bana haushi, hawaye ne suka shiga tsira a kuma suna. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.